ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wata'ala ce wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta, kuma ka tuna lokacin da Ibrahimu ya ce ya Ubangiji na, ka nuna mun ta yaya kake ta raya matattu. Qala awalam tu'min, yace shin baka yi imani bane? Qala bala, yace eh na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dai saboda zuciyata ta ƙara nutsuwa. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr, sai ya ce ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilaika, ka tattaro su wajenka, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, sannan ka sanya yanki ɗaya-ɗaya na waɗannan tsuntsaye akan kowane dutse, thumma ad'uhunna, sannan ka kirawo su, ya'tinaka sa'ya, za su zo maka da gaggawa. Wa'lam anna Allah azizun hakim, ka sani lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Wannan aya sati biyu da suka wuce mun fara tafsirinta. A Kuma mun ji maganganun malamai dangane da wannan kissa ta Annabi Ibrahim alayhi salam da dalilin da yasa yayi wannan tambaya, da kuma hadisin da yake da alaka da wannan wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim إذ قال رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. Wannan hadisi wanda a kansa ne al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya dogara wajen fassara wannan aya da cewa Annabi Ibrahim alayhi salam ya samu shakka ko kuma ya samu wani waswasi a zuciyarsa, shi yasa yayi wannan tambaya. Malamai tun daga kan Ibn Atiyya da waɗanda suka biyo bayansa sun yi watsi da wannan magana ta shehin malaman tafsiri Ibn Jarir at-Tabari, sun kuma faɗi wajihin wannan aya da abin da ya sa Annabi Ibrahim a.s. ya yi wannan tambaya, kuma ba shakka ta yana kokwantan Ubangiji zai iya raya matacce ko ba zai iya rayawa ba, ba wannan ce ta sa ya yi wannan tambaya ba, saboda shi karan kansa ya kafa hujja da cewa Allah yana rayawa yana kashewa, Rabbi alladhi yuhyi wa yumit. To kaga ba shi da wani kokwanto game da Ubangiji subhanahu wataala yana rayawa yana kashewa, sai dai yana tambayar a nuna masa kaifiya, wato yaya Allah subhanahu wataala yake raya mataccen, domin ya ƙara samun yaƙini da sakankancewa. Kuma kamar yadda ya tabbata a hadisi, laysal khabaru kal mu'ayana, wato gani ya kori ji, ba za a daidaita jin labari da ganinsa ba. Akwai maganganun malamai da muka fara ambato dangane da wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim. Me yake nufi da wannan shakkar? Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam me yake nufi da wannan maganar tasa? Shin yana nufin cewa shi ya fi cancanta yayi shakka, kuma Annabi Ibrahim ma yayi shakka, don haka shi ya fi cancanta yayi shakka, ko yana korewa Annabi Ibrahim alaihi salam shakka ne? Wanda mun ji wasu daga cikin maganganun malamai dangane da wannan. Abin da ya rage maganganun wasu malamai guda uku su muke so mu ambata, sannan kuma mu karkare ita wannan aya. Akwai maganar al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala a cikin sharhin sa al-Minhaj, sharhi Sahih Muslim ibn al-Hajjaj, dangane da wannan hadisi na nahnu ahaqqu bishakki min Musa, yace akwai maganganu da malamai daban-daban suka yi dangane da tafsirin wannan hadisi, amma mafi ingancin magana da aka samo dangane da tafsirin wannan hadisi ita ce maganar da aka samo daga Abu Ibrahim al-Muzani, almajirin al-Imam Shafi'i, da wasu daga cikin malamai wanda suka ce ba za ta yiwu ba kwata-kwata, ba za ta yiwu ba, mustahili ne a jingina wa Annabi Ibrahim alayhi salam shakka, domin shakkar ƙudurar Allah subhanahu wata'ala ta raya matattu, wannan wani abu ne da ba zai shiga zukatan ko ba zai shiga zuciyar wani daga cikin annabawan Allah ba. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam ba zai yi shakka ba. Wato abinda suka ce ma'anar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yana cewa babu wani annabi da zai yi shakka. Da a ce Annabi Ibrahim zai yi shakka, to da ni ma zan yi shakka, kuma ku kun san cewa ni ba ni da wata shakka dangane da ƙudurar Ubangiji ta raya matattu. Saboda haka ku sani Annabi Ibrahim alayhi salam shi ba shi da shakka. Wanda ita ce maganar da Abu Ibrahim al-Muzani sahibu Shafi'i yake faɗa dangane da wannan hadisi. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya ce yadda ba za ku danganta shakka gare ni ba, to haka nan ba za ku danganta shakka zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance Annabi Ibrahim alaihi salam da maganarsa, yace li kaunil ayati qad yasbiqu ila ba'd al-adhhan al-fasida minha ihtimal ash-shakk. Saboda ita wannan ayar tana yiwa wasu daga cikin masu gurɓataccen tunani su ɗauka cewa tana nuna cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi shakka, sauraka su fassara ta da ma'anar shakka. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance Annabi Ibrahim da magana, ya kuma faɗi abin da ya faɗa dangane da shi. Ko kuma Annabi Ibrahim ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi Annabi Ibrahim ne kasancewar a lokacin bai san fifikon da Allah subhanahu wataala ya yi masa akan dukkan annabawa ba, yana san kamar Annabi Ibrahim alaihi salam yana gaba da shi. To daga baya Allah ya sanar da shi cewa Duka annabawa a bayansa suke. Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rinjayar da janibin Annabi Ibrahim alaihi salam ne saboda tawalu'u da ladabi da aka san shi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurare da dama yana nuna irin wannan, baya son fitowa ƙarara yana nuna fifikonsa akan sauran annabawa, har ma yana hana sahabbansa, kamar yadda muka gabatar a tafsirin tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare da dama ya tsawatar wa sahabbansa fitowa ƙarara su dinga auna tsakaninsa da sauran annabawa suna nuna fifikonsa, duk da cewa yana gaba da dukkan annabawa, shine ma sayyidul khalqi ajma'in, ana sayyidu waladi adam wala fakhr. Saboda shine gaba to, amma cikin tawalu'u Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son fito da wannan fifiko a koyaushe. Al-Imam an-Nawawi ya ɗauko maganar wani malami wanda yake da littafin da ya sharhin Sahih Muslim, ya ce sahibu tahrir. Sahibu tahrir shine Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Muhammad at-Tamimi al-Asfahani, ɗaya daga cikin malaman Shafi'iyya waɗanda suka yi wa Muslim Sahih Muslim sharhi. To shi ma ya yi magana akan wannan, yake cewa wannan hadisi yayin da wannan aya ta sauka, wasu suka riƙa cewa shakka Ibrahim wa lam yashukka nabiyuna, wato Annabi Ibrahim ya yi shakka, annabi mu bai shakka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahqqu bishakki minhu. Wannan riwayatan babu wani abu da yake tabbatar da wannan riwayar cewa wasu sahabbai sun yi haka. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa wasu da za su iya karanta nassi sai masa gurguwar fahimta suna iya kaiwa ga jingina wa Annabi Ibrahim shakka. Da mun sani cewa cikin kowace al'umma akan iya a samu waɗanda suke karanta abu amma ba sa fahimtarsa daidai, ko kuma tun farko ma su shiga karatun da wata mummunan niyya ko mummunan ƙuduri. Saboda haka duk sanda za su ga ɗan wani abu suke nan sai su iya bankara shi, su yi masa gurɓatacciyar fassara, su ce ga abin da yake nufi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wannan al'amari tufkar hanci don kada a jefa Annabi Ibrahim alaihi salam cikin tawagar waɗanda suke shakka dangane da ƙudurar Allah. Saboda haka sai ce nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim. Sannan ya ce akwai ma'anoni guda biyu da za ka iya ɗaukan wani hadisi a kansu. Ma'ana ta farko cewa wannan hadisi kharaja makhraj al'adati fil khitab, wato an yi amfani da irin salon da mutane suka saba amfani da shi, wato salo ne na magana wanda mutane suka saba amfani da shi yayin da mutum yake son kare wani ɗan uwansa da ake magana a kansa, sai ya ce da mai maganar a kansa, in akwai wani abu mummuna da za ka faɗa a kansa to ka faɗa a kaina, ko ce in akwai wani mummunan abu da za ka yi masa to ni ka yi min. Ma'ana in har ba za ka iya mun ba to shi ma ba za ka yi masa ba, in har ba za ka iya faɗa a kaina ba to shi ma ba za ka faɗa a kan shi ba. To kamar nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in har ba zan yi shakka ba to Annabi Ibrahim ma alaihi salam ba zai shakka ba. Ko kuma ma'ana ta biyu, wato wannan abin da kuke zaton shakka ne, wato wannan abin da kuke ga Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi kuke kuma tsammanin shakka ne, ana aula bihi, ni na fi cancanta da wannan matsayi, domin abin da ya yi ba shakka ba ne, abin da ya yi neman zuwa ga mataki ne na yaƙini, mataki na samun yaƙini da sakankancewa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarinsa, shine tayar da matacce. Mutum ya tashi daga mataki na yana da ilimi na yaƙini zuwa ga ainul yaƙin, zuwa ga mataki na sakankancewa na gani da ido. To wannan yana daga cikin maganganun da al-Imam an-Nawawi alaihi salam rahimahullah ya kawo dangane da wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan akwai maganar Abul Abbas al-Qurtubi a cikin littafinsa al-Mufhim, sharhin Mukhtasar Sahih Muslim da yayi, a ciki shi ma ya kawo cewa wannan magana ta Annabi Ibrahim alaihi salam da yake cewa walakin liyatma'inna qalbi, sai dai dan zuciyata ta nutsu, yace saboda ya samu bambanci tsakanin al-ma'lumi burhanan da kuma al-ma'lumi ayanan. Akwai abin da kake sanin shi ka yarda da shi ka amince har zuci haka yake ta hanyar labari da aka baka, ta hanyar wani ilimi da kake da shi, saboda ka samu wannan yaƙini. Akwai kuma Al-ma'lumi ayanan, abin da da idan ka gani, kai ganau ne ba jiyau ba. To dan Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu wannan mataki na ganau ba jiyau ba, shi yasa yayi wannan tambaya. Yake cewa idan ya zanto lam yakun fil aya, a cikin wannan aya da muke karatu akan ta babu wani abin da yake nuna Annabi Ibrahim yayi shakka, haka nan babu wani abu da yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi shakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, Abu al-Abbas al-Qurtubi yake cewa wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta ne alal fard adh-dhihni ko kuma at-taqdir ash-sharti, wato kamar yana cewa inda a ce Annabi Ibrahim alaihi salam zai yi shakka game da raya matattu, to da mu ma mun yi wannan shakka, ko kuma da mu muka fi cancanta mu yi ta. To kuwa tun da har ba mu yi ta ba, fa huwa aula wa ahaqqu alla yashuk, saboda haka shi yafi cancanta ba zai yi wannan shakka ba. Wannan shine abin da malaman jadal suke kiransa al-burhanu sharti, ko kuma malaman mantiki su kira shi al-qiyasul istisna'i, da za a ɗauki wani ɓangare na natija muƙaddimar farko da muƙaddima ta biyu a haɗa a fitar da natija, wato natijar ta fito a cikin muƙaddima ta farko da ta biyu ga waɗanda suke karatun mantiki. To wannan shine abin da a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Akwai maganar malami na uku, shine al-Imam Shaykhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Madarijus Salikin yayi magana akan wannan, yana magana akan wasu bayan Allah na musamman waɗanda suka taka wani mataki na imani. Yake cewa to irin waɗannan ba sa tsaya, imaninsu baya tsayawa kawai a mujarradin a gaya musu kaɗai, suna so su taka mataki su kai mataki na mushahada, wato mataki na gani da ido, su ga abin nan da aka gaya musu su gan shi da ido. Saboda haka in sun samu ilmul yaqin, ilimi na sakankancewa wanda shine samun cikakken labari tabbatacce ta hanyar da baka shakka, sun samu wannan, to ba sa wadatuwa da iyanan, sukan so su ƙara gaba har su kai mataki na ainul yaqin, su gani da idansu, kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam a nan ya nema daga ubangijinsa, ala rabbi arini kaifa tuhil mauta. Saboda ka ya nemi gani da ido, a nuna masa kaifiyar ya ake raya matacce. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya ce sai Annabi Ibrahim alayhi salam ya nemi ya ga ya nemi ya samu mataki na al-yaqin ayanan, wato ya samu mataki na yaƙini, mataki na haƙiƙar gani da ido, wal ma'lumi mushahadan, wato abin da zai samu saninsa ta hanyar gani da ido. Yace to wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nufi da maganar sa nahnu ahqqu bi shakki min Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, yake cewa wa huwa sallallahu alaihi wa sallama lam yashukka wala Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai shakka ba da ɗaya rana, haka nan Ibrahim alaihi salam bai yi shakka ba. Wa inna ma abbara an hadha al-ma'na bi hadhihi al-ibara. Wannan salo na magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi ne don ya nuna mataki ne na yaqini Annabi Ibrahim alaihi salam ya nema, kuma mu muka fi cancanta mu nemi wannan mataki na samun yaƙini. Wannan shine ɗaya daga cikin maganganu da aka yi, inji Ibn al-Qayyim, na fassarar wannan hadisi. Haka da ya ce akwai magana ta biyu cewa fadar Annabi sallallahu alaihi wasallama nahnu ahaqqu bishakki min Musa min Ibrahim, ya ce wannan ala wajhin nafi ne, ya faɗe shi ne domin ya kore masa shakka, ai lam yashukka Ibrahim, kamar ya ce Annabi Ibrahim bai yi shakka ba, haythu qala ma qala, yadda yayi maganar da yayi, wala nashukka nahnu, ce mu ma kuma ba mu yi shakka ba. Yace wa hadha alqawlu sahihun aidan. Ibn al-Qayyim ya ce to wannan tafsirin ma, wannan fassarar ma tana da kyau. Ai law kana ma talabahu lishakki lakunna nahnu ahqqa bihi minhu, nahnu ahaqqu bihi minhu. Da a ce abin da ya nema shakka ce, Annabi ce to da mu muka fi cancanta da wannan, lakin lam yatlub ma talaba shakkan, sai dai abin da ya nema ba shakka ce ta sa ya nema ba, wa inna ma talaba ma talabahu tuma'ninatan, ya nemi abin da ya nema ne don ya ƙara samun nutsuwar zuci, wanda shine abin da ya faɗa, walakin liyatma'inna qalbi, dan zuciyata ta ƙara nutsuwa.
Saboda haka Ibnul Qayyim yake cewa to matakan uku ne, matakan na imani guda uku ne. Akwai ilmu yaqin, wato ilimi na sakankancewa, na tabbatarwa, wanda akan same shi ne ta hanyar labari, wato ta hanyar ingantaccen labari. Summa tatajalla haqiqatul mukhbari anhu lil qalbi aw al basar. Sannan mataki na biyu, abinda aka baka labarin kuma ka gan shi baro baro, ko da a gani na zuci ko kuma gani na ido, har ya kai ainul yaqin, ya to wannan mataki ya kai ainul yaqin. Sannan kuma mutum yayi gaba da gaba da abin, sannan mutum yayi gaba da gaba da abin, to anan ne kuma zai kai haqqul yaqin. Wato ilmul yaqin, kamar da muka sani, baka labari wanda zaka tabbatar da labarin babu ƙarya a ciki, kamar labarin Allah da manzansa, labari ne wanda babu la raiba fihi, babu wani kokonto a cikin sa. Wannan shine ilmul yaqin. Haqqul yaqin, abin ainul yaqin shine kaga abun gashi idan kai nuna maka shi, wannan shine haqqul yaqin, abin shine ainul yaqin. Haqqul yaqin kuma a ce abin ka shige shi, kai gaba da gaba da shi, an gane? To wannan shine haqqul yaqin. Yace cewa kamar yadda muka san cewa akwai aljanna, akwai aljanna, wannan ba mu da shakka a cewa akwai aljanna, akwai wuta. Waɗannan abubuwa guda biyu, gidaje guda biyu da Allah subhanahu wataala ya halicce su domin sakayya ga bayinsa, wani abu ne da Allah ya labarta mana su a littafinsa, haka na annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana su. Don haka ba mu da shakka a kansu, don haka muna da ilmul yaqin a kansu. Sannan kuma idan aka zo lahira, yadda Allah ke cewa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin, lokacin da aka kusanto da aljanna ga masu takawa, sannan aka bayyana wutar jahannama ga batattu, to kaga anan kuma an samu ainul yaqin. Domin yanzu ga ta nan yan aljanna sun hango aljanna, yan wuta ma sun hango wuta. Kaga an samu ƙarin tabbaci akan wancan labari da Allah ya bayar lokacin da muke nan duniya, muka san da wannan labari, muka yarda da shi. Saboda haka yanzu mun kai mataki na ainul yaqin, to na haqqul yaqin, na ainul yaqin. To sannan kuma sanda yan aljanna za su shiga aljanna, yan wuta su shiga wuta, to kaga nan an samu mubashara kuma, kowa ya rungumi sakamakonsa. Saboda haka lokacin da ka ji ka tsundum a aljanna, ga ka kana ta birin kai da yayanka a cikin aljanna, kaga ka samu haqqul yaqin. To wannan ita ce magana da Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikin yayi ta a gurare guda biyu, a gurare na farko a mujalladi na biyu, a kuma mujalladi na uku ya sake maimaita magana mai kama da wannan. A wuri na biyu yake cewa wa bi'tibari hadhihi al-martaba summiya al-ilm al-yaqini qabla mushahadati ma'lumihi dhannan. Yake cewa to idan aka lura akwai martabobi guda uku, akwai martabar ilmul yaqin, akwai haqqul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Yace to in aka kula, idan aka zo martabar ilmul yaqin kafin a zo haqqul yaqin, to kaga wannan martabar karfinta bai kai waccan karfinta ba. Wato ƙarfin kaga abin da idan ka, ƙarfin kuma ka shige shi, kaga da bambanci. Ƙarfin an baka labarin zuma, ka yarda da mai baka labarin cewa zuma wani abu ne mai zaki, mai daɗin ɗanɗano, sannan kuma sai ka ganta aka nuna maka cikin waga zuman nan ma a cikin ƙoƙo, kaga ka samu ainul abin ainul yaqin, ka ganta da idanka, sannan ka ɗanɗana ka ji zaƙinta kuma ka samu haqqul yaqin. Kaga wannan matakin in ka ɗauki matakin ɗanɗano ba daidai yake da matakin ka gani da idanka ba, duk da cewa ba ka da shakka akan cewa ita ce zumar da ake baka labari kuma ka yarda, amma yanzu kana da wani abu da ka ɗanɗana. To in aka dawo baya wancan mataki na gani da ido, a larabci za a iya kiran shi zan, wato saboda ƙarfinsa ya ragu in aka da kwatanta shi da mataki na ƙarshe. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Wani guri ce allazina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, qala allazina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira. Anan ana maganar muminai dangane da haɗuwarsu da Ubangiji subhanahu wata'ala, imanin da suka yi da za su haɗu da Allah subhanahu wata'ala na gobe kiyama, imani ne wanda babu shakka a ciki. Dukkan mu nan Insha Allah babu wanda yake shakkar mai haɗuwa ne da ubangijinsa ranar gobe kiyama. Amma aka kirawo wannan mataki na imanin da ba mu da shakka a cikinsa, aka kirawo shi dhann. Shine Ibn Qayyim ya ce wa hadha dhannu ilmun jazimun. Wannan zaton da Allah ya kirawo haɗuwar muminai, tabbacin da muminai suke da shi na haɗuwa da ubangijin shi, ya kira shi dhann, to dhannu ne, wato zato ne wanda yake na ilimin da babu kokonto a cikinsa. Don haka a wani gurin Allah subhanahu wataala ce wa'lamu annakum mulaquhu, ku sani, aka yi amfani da kalmar ilm don nuna maka wancan zan din ilmu ne, ba zannu ne wanda yake nuna kokonto tsakanin abubuwa guda biyu ba za su yi ko ba za su yi ba. Sai dai kawai a nuna maka akwai bambanci tsakanin labarin da aka baka shi ka yadda da kuma abin da ka gani, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas da Imam Ahmad ya ruwaito, laysal khabaru kal mu'ayana, wato gani ya kori ji, ko kuma daga nau da jiyau gara ganau. Ibn al-Qayyim ya sake ba da misali inda yake nuna fifikon wato tabbatar wani abu a zuciya ta fuskar saninsa, bambanci tsakanin abin da ka yarda da shi saboda labarin da aka baka da kuma abin da idanka ya nuna maka ka gani da idanka. Ce bambancin sai ce za ka iya gane wannan lokacin abin da kissar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya je ganawa da ubangijinsa azza wa jal, Allah subhanahu wataala yake gaya masa, yake ba shi labarin mutanensa, wa inna qad fatanna qaumak, ce mun fitini mutanarka, wa dallahum samiri, Samiri ya batar da su. Kaga ya ba shi labari, labari ne da Annabi Musa alaihi salam ba zai yi shakka sa ba ko kaɗan, tunda Ubangiji subhanahu wataala shi yake gaya masa, ba ma ta hanyar wahayi da zai aiko mala'ika ba, a'a, ta hanyar magana baki da baki. To amma har yanzu dai a matakin khabar yake, a matakin labari ne, amma kuma babu ko sofanan shakka a cikinsa. A wannan daidai wannan lokacin, duk da ya yarda cewa mutanensa sun fitinu kuma Samiri ya batar da su, amma bai girgiza ba kamar yadda ya girgiza lokacin da ya dawo ya gansu dumu-dumu cikin bautar ɗan maraƙi. Abin da ya faru a nan sai ya zanto ya tsananta fiye da lokacin da aka bashi labarin. Walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bi'sa ma khalaftuni min qabl a'ajiltum amra rabbikum wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Kaga yana dawowa, sai ya dawo yana ganin su, ya dawo a fusace, a cikin damuwa, ghadbana asifan, wato a fusace sannan yana cikin damuwa. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, ce tir da abin da kuka juya kuka baye mun bayana da shi na bautar dan maraki. A ajiltum amra rabbikum, kun na gaggauto da al'amarin ubangijin ku ne. Fa alqal alwaha, nan da nan sai yayi watsi, yayi jifa da allunan attauran da suke hannunsa. Allunan attaura ɗin nan littafin Allah ne, attaura ce da Allah subhanahu wataala ya rubuta masa, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. At-tauran nan Allah ne ya rubuta masa ita a cikin allo, ya danka masa, maganar sa ce, baya da ko shakka akan wannan. Amma rikicewa da kidimewa da bacin rai yasa yayi jifa da wannan allo na allunan at-taura. Sannan ga dan uwansa Annabi Musa, Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya girme shi a shekaru, afwan, Annabi Haruna alaihi salam, wanda ya girme shi a shekaru, amma sai ya kama gemunsa yana jansa. Fa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya kama gashin kansa yana jansa. To kaga irin yadda yayi bayan ya gani ya ɗara abin da yayi ko ya nuna lokacin da aka bashi labarin, duk da cewa labari ne da baya shakkarsa, saboda wancan labari ilmul yaqin ne, amma wannan kuma ainul yaqin ne, abu ne da ya gani a idansa da idansa. To wannan shine abin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya nema, cewa yana son ya kai wannan mataki na ya gani da idansa, ba wai magana ce yana shakka haka yake ko ba haka yake ba. Akwai irin tawili na sufaye da suke yi, irin tafsirul ishari ɗin nan, bata tafsiri, ko wanda ya ce walakin liyatma inna qalbi ay sadiqi, wai dan abokinsa, yana nufin ba shi ne yake son ya gani ba, akwai wani abokinsa. To wasu wani abokinsa suke ta wai abokinsa ne yake so ya nutsu. To walakin liyatma inna sadiqi, abokinsa, wai abokin nashi Annabi Ibrahim alayhi salam a tarihinsa Ba nuna mana cewa mutane da yawa sun imani da shi ba, mutanensa ba nuna mana sun yarda da shi ba, sun imani da shi. Abinda aka nuna mana ya imani da shi ne Lut, sai kuma matarsa Sara da suke tare da ita. Haka suka yi hijira suka bar garin Iraq. Saboda haka ba shi da wasu mutane har ma da zai zama yana da wani aboki, kuma aboki yana buƙatar ya nutsu, babu wannan. To shine sai Allah ya ce fa khudh arba'atan min at-tayri, ya ce ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu. Allah ya ansa masa buƙatarsa, ya ce ɗauki tsuntsaye guda huɗu, ya yanka waɗannan tsuntsayen, ya yi gunduwa gunduwa da su, zamto ga su fasurhunna ilayka, sannan ka tattaro su gabanka, ka gansu ga tsuntsayen nan sun cika, domin duk abin da zai ya zanto kana da cikakken masaniya ga abin da zai faru. Tsuntsaye ne ka daddatsa su, sannan ka tara su gabanka. Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, sannan ka sanya yanki ɗaya na wannan tsuntsaye akan kowane dutse. Wato tsuntsaye guda huɗu ka yayyanka su, ka sanya kowane ɓangare, kowane gunduwa, kowace gunduwa ta wannan tsuntsu ka sanya shi akan wani dutse a cikin waɗannan aljihatul arba'a ɗin, gabas da yamma da kudu da arewa, dutsen gabas da dutsen yamma da dutsen kudu da dutsen arewa. Ka ɗora guntu guntun waɗannan abin nan, kowanne tsuntsu ka raba shi gida huɗu, kowanne tsuntsu ka raba shi gida huɗu. Thumma du'uhunna ya'tinaka sa'aya, sannan ka kirawo su, za su zo maka da gaggawa. Annabi Allah subhanahu wataala ya umarci annabinsa Ibrahim alayhi salam da cewa ya daddatsa wannan tsuntsaye, ya rarraba su, ya yi gunduwa gunduwa da su, sannan ya rarraba wannan gunduwa gunduwan zuwa gida huɗu, sannan ya ɗora su akan tsololuwar duwatsu yadda zai iya hango su lokacin da za su taho. Ibn Ashur yana cewa wala Allah an umarce shi da ya ɗora su akan aljihatul arba'a, wato akan duwar watsu na gabas da yamma da kudu da arewa, waɗannan jihohi guda huɗu, ce saboda kada a ce ya tara su a guri guda a zaci cewa ita rayawar tana da alaƙa da tarawa a wannan jihar. A ce a sa su a gabas, ce duk sa su a gabas, wataƙila tunanin mai sauraro ya ce to wataƙila ita rayawar da Allah yake tana da alaƙa da gabas. To sai aka nuna duka ɓangarorin rukunai na jihohi na yanayi, ka sa waɗannan tsuntsaye a nan, ka sa a gabas da yamma da kudu da arewa. Saboda haka kaga ba za ka ce Allah ya tayar da waɗannan tsuntsaye ba dan suna gabas ne, in aka mai da su yamma ba zai iya ba, ko dan suna yamma aka mai da su gabas ba zai iya ba, ko dan suna arewa shi yasa ya iya tada su, da za a kai su kudu ba zai iya ba. Sai aka ce ka rarraba su ta ko ina, Ubangiji subhanahu wataala zai iya tayar da su. Sannan kuma rarraba su a ɗora gunduwa gunduwansu a tsololuwar duwar watsu, ta yadda ba ma za su yi sauran haɗuwa ba, da kowanne an ɗauke shi an je tsololuwar dutse an sa shi, an ɗauki wannan kuma an koma ɗaya ɓangaren tsololuwar dutse an ɗora shi. Kaga haɗuwarsu wani abu ne mai wahalar gaske. To da nuna maka cewa babu wani abin da zai gagari Allah subhanahu wataala. Duk abin da kai a idonka zaka ga cewa yana ɗan wahala, to a gurin Allah ya fi komai sauƙi. Sannan Allah ce thumma du'uhunna, sannan ka kirawo su, ka kirawo su, ya'tinaka sa'ya, za su zo maka da gaggawa, wato za su zo maka da ransu, kuma kowane ɓangare ya haɗu da ɗan uwansa. Wato a daidai lokacin da zaka kira wasu, a daidai lokacin Allah subhanahu wataala zai sanya kowane tsuntsu ya haɗu da ɓangarorinsa, ya tashi a matsayin tsuntsu cikakke, kuma su zo maka sa'ya. As-sa'yu min anwa'il mashi wa laysa min anwa'it tayran. Galibi as-sa'yu wajen tafiya ne, da gudu za su zo maka. Ce to in Allah ya mayar da su, alamar cewa Allah subhanahu wataala ya ba su wata rayuwa, ba wata rayuwa ce daban ba, kuma wasu tsuntsayen ne daban ba, su ɗin ne, ba za su taso ba ne kamar tsuntsaye, za su zo maka suna gudu, don ka fahimci cewa wannan tsuntsayen da kai gunduwa gunduwa da su, su ɗin ne dai Allah subhanahu wataala ya dawo maka da su, domin kakkazaci cewa ko wasu ne daban, wani rufa ido ne ko wani abu, a'a su ɗin ne dai suka zo maka, ga suna suna gudu. To haka Annabi Ibrahim alayhi salam yayi, Ubangiji subhanahu wataala kuma ya nuna masa abin da ya nema.
Wannan duk yana daga cikin malakutus samawati wal ard da Allah ya nuna masa. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakutus samawati wal ard wa liyakuna min al muqinin. Haka nan muke nuna wa mulkin mu na sammai da ƙasa, muka nuna Ibrahim mulkin mu na sammai da ƙasa. To yana da cikin abin da Allah ya nuna masa na malakutus samawati wal ard. Allah ce wali yakuna min al muqinin, dan ya zamo cikin masu yaqini wanda suke da tabbas da tabbaci. Sannan Allah ce wa'lam anna Allah azizun hakim, ka sani lalle Allah aziz mabuwayi ne kuma hakim mai hikima ne. Wato Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Ibrahim alayhi salam da cewa ya ƙara tabbatarwa da cewa Allah subhanahu wataala wanda yayi wannan yana da kamalul ilmi, yana da kamalul izza, yana da cikar buwaya. Saboda haka babu abin da yake fin ƙarfinsa kuma babu abin da yake gagararsa inda ya nufe shi, ya so ya yi shi. Kuma ayyukansa da maganganunsa da ƙudurarsa da shari'o'insa duka suna fitowa ne daga hikimarsa. Wato babu wani abin da Allah subhanahu wataala zai yi na aiki ko magana ko shari'a wanda babu hikima a ciki. Allah subhanahu wataala yana aje komai a mahallinsa da ya dace, baya yin wani abu haka nan dan shirme da shiririta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala mai cikakkiyar hikima ne. Sannan Allah ya ce mathalul ladina yunfiquna.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah subhanahu
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ka ja na sati mai zuwa kenan. Allah ce mathalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi a hanyar Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, kamar misalin ƙwaya ce wacce ta fitar da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya kuma, a cikin kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninka ma wanda ya ga dama, ko Allah yana ninninkawa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah kuma mai yalwa ne ko mai yalwatawa ne, alimun kuma masani ne. A wannan aya munasabar ta da ayoyin da suka gabata, Allah subhanahu wata'ala yayin da ya faɗi kissar mutumin da ya wuce ta gaban wata alƙarya da kissar Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda dukkaninsu suna nuna cikakken dalili da yake nuna cewa Allah subhanahu wata'ala zai tashi matattu, zai musu hisabi. To anan kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin abin da zai amfani mutum ranar da za a yi wannan tashin da wannan hisabin. Daga cikin mafi abin da zai amfane shi, zai amfani wanda za a tashe shi a wannan rana, shine ciyarwa fi sabilillah, ciyarwa dan Allah, bayarwa dan Allah. Kamar yadda a baya can mun ga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar waɗanda suka fitar daga gidajensu, kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Bayan Allah ya gaya mana wannan kissar ta su waɗannan mutane da suka bar gidaddajinsu su dubunnai don gudun mutuwa, kuma Allah da ya ce su mutu sannan ya tashe su, yana gama ba wannan labarin sai ya ce man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Sai aka kawo maganar wane ne zai bawa Allah kyakkyawan rance. Kamar yadda bayan Allah subhanahu wataala ya gama ba mu kissar abin nan Dawud, abin nan Talut da Jalut, da kuma kisan da Dawud da yawa Jalut, sannan kuma Allah ya ce walau sha Allahu maqtatalu Sai ya kawo ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. To haka nan anan ma Allah subhanahu wata'ala bayan ya ba mu labarin abin da ya faru da Annabi Ibrahim alayhi salam, sai kuma ya kawo maganar ciyarwa. Abin da ya faru ga Annabi Ibrahim alayhi salam wanda yake nuna dalili, cikakken dalili na cewa akwai tashi bayan mutuwa, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Sai Allah ya zo da maganar ciyarwa fi sabilillah, cewa wannan yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum a wannan ranar. Saboda a wannan ranar kowa zai ga abin da ya aikata ƙarara. Yau mata jiru kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Duk wani abin da mutum ya yi na alkhairi a wannan ranar za a ainihin kawo masa shi a gabansa, a halarto masa shi. Sanadin sanda aka yi maganar kira, aka kira zuwa ga ciyarwa dan Allah, wannan zai tuna maka ranar lahira. Ciyarwa dan Allah tana tuna wa mutum yawmal ba'th, domin a ran nan ne amfanin ciyarwar take bayyana. Kuma wanda bai yarda cewa akwai ranar alkiyama ba, ba zai ciyar da dukiyarsa dan Allah ba. Wanda bai yarda akwai ranar sakamako ba, to ba zai yi dan Allah ba. Wataƙila zai yi dan a san shi, wataƙila zai yi dan ya yi suna, dan ya birge, dan ya daɗaɗa ma wasu, duk zai iya yi dan wannan. Amma ya yi dan Allah ba zai yi ba, saboda baya tunanin akwai ranar da Allah ɗin zai ba shi sakamako. Saboda haka cewa ku ciyar dan Allah yana nuna muku ku riƙa tuna lahira, domin a ranar ne za ku ga sakamakon abin da kuke bayarwa dan Allah. Kuma ciyarwa dan Allah yana daga cikin abubuwa masu wahalar gaske da suke yi wa ɗan adam wahala, musamman ma idan ya zanto abin da zai ciyar ɗin wani abu ne mai yawa, kuma ciyarwar amfaninta ya yi nisa, ba wai wanda zai ga amfanin kusa da shi ba. Ya dubo cewa wanda zai taimakawa, wanda zai ciyar ya bashi, ba wani ne na kusa da shi ba, nesa yake da shi, su haka amfanin can zai je da nisa. To a irin nan ciyarwar ta fi wahala, ta fi zama wahala ga mutum ya ɗauka ya yi ma wani na nesa ba na kusa ba. Amma galibi mutum ya ciyar da kansa ko ciyar da iyalansa ko ciyar da 'ya'yansa wani abu ne mai sauƙi. Wanda kaga ya kasa wannan, to ya kai matuƙa gaya wajen mammako. A ce zai ƙi ciyar da kansa, ya ƙi ciyar da iyalansa ko ya musu rowa, to wannan kuma ba a maganarsa, wannan ya kai matuƙa ga rowa. Amma a bisa ɗabi'a, bisa ga al'ada, ciyarwa ga kai da iyali da 'ya'ya da na kurkusa kurkusa, wannan ya fi sauƙi, saboda amfanin yana ganin shi kusa da shi. Saɓanin wanda za a ce ana neman taimako, za a kai 'yan gudun hijira a Maiduguri ko za a kai ina ne, to zai ji cewa ai wasu ne wanda watakila bai ma taɓa zuwa Maidugurin ba, ba ya da kowa a can. Haka ba a lalle ne a irin nan ya fi ya bayar ba. To dan ka ciyar da 'ya'yanka da matanka, ka ciyar da kanka, wannan ba zai sa a ce kai mai kyauta ba ne. Ce mutum yana yi wa 'ya'yansa, yana kashe musu kuɗi, ba wanda zai fito ya ce ya sifanta ka da saha, ya ce ai kai ai wani ɗin mai kyauta ne. Me dalilin kyautarsa? Baka ga yadda yake yi wa 'ya'yansa ba, baka irin abincin da yake ci a gidansa, baka irin kayan suturar da suke sawa ba 'ya'yansa, ai wani mai kyauta ne. A ka'ida ta ɗabi'a ta ɗan adam ba a sifanta irin wannan da saha. Amma wanda yake da wani nasibi na saha shine wanda zai ji sauƙin ya ciyar da wanda yake ba na kusa ba, wanda yake ba na kusa ba, kuma yana ciyarwar zuciyarsa kuma tana ƙara jin daɗi. In yana da wani nasibi gwargwado, mafi ƙanƙantar nasibi da zai samu na saha, na kyauta, shine zanto yana da nasibin ya ciyar da makusantansa ko ya ciyar da maƙotansa, ya taimaka wa makusantansa ko ya taimaka wa makusantansa. Wannan shine adna nasibi min as-sakha. A ce kana iya taimakon maƙotanka ko kana iya taimakon qarabarka, ƴan uwanka, danginka na kusa. To wannan shine mafi kankanta. In mutum ya ƙara sama kaɗan, to taimakawa mutanen unguwarsa, ƙara gama, ya ƙara taimakawa mutanen garinsa, ƙara taimakawa mutanen jiharsa ko ƙasarsa. To da yadda amfanin abin da kake bayarwa fi sabilillahi yake ƙara nisa, to wannan ƙara shigarka cikin da'ira mai faɗi ta masu kyauta. Ta kana ƙara ƙasa kuma tana har ta zo ta tsuke a zo matakin da babu. Saboda haka idan mutum ya yi tara abin nan, ya ƙara samun ci gaba sosai a cikin harkar kyauta da kyautatawa, to shine zaka ga cewa kowa ma yana iya taimakawa.
A ko ina yake, a kowace ƙasa yake. Abin da yake sawa mutum ya ji nauyin taimaka ma wani shine a bisa ɗabi'a ta ɗan adam yana son abin da zai yi ga amfanin a kusa da shi. To idan ya zanto wanda zaka taimaka masa ɗin nesa yake da kai, to amfanin abin ba zai zo kusa da kai ba. To amma mutane da dama ba su san cewa akwai maslaha da take ɗamfare da ɗan adam ba da kai da abin jinsinka a ko ina yake, a ko ina yake akwai maslaha gare ka ko da baya kusa da kai. Domin duk wani abu da zai faru saboda samun kwanciyar hankali ta jama'a, ta mutane, da samun nutsuwa, to kai ma abin zai same ka, wannan kwanciyar hankali za ta same ka. A ce kowa yana samun abin da ya kamata ya samu, kowa yana jin daɗin rayuwarsa gwargwadon yadda ya kamata, kai ma za ka samu zaman lafiya. Saboda haka idan wata rana tafiya ta kai ka Borno ko ta kai ka Sokoto ko ta kai ka abin nan, ba za ka gamu da yan kidnapping ba da sauransu, saboda kowa ya samu abin da zai wadatar da kansa, kuma an ciyar da dukiya ta yadda amfanin ta ya kai ga waɗannan mutane waɗanda za su iya zama barazana ga rayuwar mutane. A galibi in aka magana ciyarwa fi sabilillah, ba ana nufin ka ɗau abinci kaɗai ba, dukkan wani abin da za ka yi ka taimakawa mutane, ka taimaka musu wajen kawar musu da jahilci, ma'ana yaɗa ilimi, wannan infaq ne fi sabilillah. Da galibi mutane sun ce ciyarwa, kalmar ci ci ɗin nan tana sa su ɗauka ana nufin abinci abinci. A'a, ciyarwa ana nufin taimako, kai wani abu da za ka taimaka wa ɗan adam ya fita daga wata matsala da yake ciki. To zai iya zama matsala ce ta addini, ka taimaka masa don ya samu ilimin addini, don ya samu gane addini. Wannan ka fitar da shi daga cikin wani duhu, ka fitar da shi daga cikin wata matsala. Matsala taimakawa kafa makarantu, taimakawa wajen ɗaukar nauyin malamai da sauransu. Wannan duk taimakawa ne, ciyarwa ce fi sabilillah, infaq ne fi sabilillah. Kuma taimakon wannan al'umma ta irin wannan nahiyar zai taimake ka kai ma, domin aka samarwa da mutane addini ingantacce, suka fahimci addini, suka samu ilimi, wannan zai taimaka wajen rage fitintinu, wannan zai taimaka wajen rage tashe-tashen hankali da ta'addanci. Amma in ya zanto an bar mutane babu ilimi, me yanzu yasa abubuwan da suke faruwa, za ka zai wahala ka samu wani wanda yake da ilimi na addini kuma a kama shi ga ɗan kidnapper ne. Ba lalle wannan abu ko da zai faru wani abu ne garibi. Don sa ka ga wanda za ka saka same shi fitik bai san wani abu addini ba, ba da wani abu na ilimi. Ashe kaga ciyar da dukiyarka don kawarwa da mutane irin wannan zai taimaka maka kai ma ko da ko mutum wannan a nesa yake. Domin rayuwar ɗan adam, annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dhum li ba'din wa in lam yash'uru khadamu. Duk inda kuke, da na ƙauye da na birni, ko ba ku sani ba, kowa na buƙatar kowa. Da na birni yana buƙatar na ƙauye, na ƙauye yana buƙatar birni, na birni. Saboda haka ashe ka taimaka ma wani duk nisan da yake yi, kanka ka taimaka. Saboda ka samar da taimako abin da zai kawar da jahilci, taimako da abin da zai kawar, zai taimaka wa gajiyayyu, zai taimaka wa masu rauni, zai inganta sana'u. Duk wannan wani abu ne da yake shiga cikin al-infaqu fi sabilillah. Samar da asibitoci, abin da zai samar da kiwon lafiya mai kyau, samar da matsugunai, musamman waɗanda suke gudun hijira, a samar musu da guraren zama, matsugunai waɗanda za su rayu rayuwa ta karamci a cikinsu. Wannan yana daga cikin al-infaq fi sabilillah, hidima ga addini, wanda shine akan komai, domin shine yake gyara zukata, shi yake gyara zukata. Dukkan wani abin da za a shiga na matsala, in dai ba ta fuskar addini ba, to zai waya iya warware ta. Saboda ka samar da kyakkyawan tsaro na zuciya shine zai sa a samu tsaro na zaman lafiya a ƙasa. Saboda haka duk waɗannan almasalih ne al'amma, wanda duk a inda kake zaka amfana da shi, ko ina, ko na kusa ko na nesa, zaka amfana da shi. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da mutane cewa abinda za su ciyar fi sabilillah na maslahohi ga wanda zai zama maslaha ce ga al'umma, Allah subhanahu wata'ala zai ninninka musu sakamakon wannan ninki, ninkin ba ninkin a duniya da lahira. Allah ce mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan Allah ko cikin tafarkin Allah, ka mathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, ambatat saɓa sanabil, wacce ta fitar da zangarniyoyi guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, cikin kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. Ubangiji subhanahu wata'ala anan ya kwatanta wanda yake ciyar da dukiyarsa, yake Ba da taimakon dukiyarsa ya kwatanta shi da albazir, wanda zai je ya zuba ƙwaya ya yi shuka. Ita ciyarwar Ubangiji ya kwatanta ta da albizra, shine iri da mutum zai zuba a cikin ƙasa, domin wanda duk zai ciyar da dukiyarsa ta fuskoki daban-daban na alkhairi don neman yarda Allah subhanahu wata'ala, to yana tattare da, yana cikin wannan misali. Yana daga ciki nafaka wajen ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kwatanta shi da mutumin da zai je ya tona ƙasa, ƙasar da ta dace da shuka, wacce ke mai kyau ce ta dace da shuka, ya zuba iri a cikinta. Wannan irin ya girma ya girma har ya fitar da zangarniya abin nan guda bakwai, kowace zangarniya kuma ta ƙunshi ƙwaya guda 100. To kaga annatija a nan lissafin zai zama 700, zai zama 700 guda bakwai, kowace kuma 100 100 sau bakwai 700. To kaga ƙwaya guda ɗaya ce amma ta nunnunku ta koma 700. To haka nan ciyarwa da mutum zai yi dan Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai karɓe ta daga hannun shi, duk ƙanƙantar ta Ubangiji zai haɓaka masa ita har ya ninninka masa ladanta daga 700 abin da ya sama. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Tariqul Hijratain ya yi magana akan wannan aya, ke cewa malamai sun yi tafsiri sun yi saɓani game da wannan misali. Allah, wasu suka ce ai nan Ubangiji subhanahu wataala yana misalin ciyarwar, wato masalul ladina yunfiquna amwalahum, kamar ce masalu nafaqatil ladina yunfiquna amwalahum, tunda abin da yake haɓaka din ya zama ya ƙaru ya ninninku shine ciyarwar, ba su masu ciyarwar ba. Kai kana nan a guda ɗayanka, kana nan a guda ɗayanka, ciyarwar taka ita ce take haɓaka. To kaga ashe misalin da ake misalin ciyarwar taka ce take rububa ba kai ba. Ce masalul ladina yunfiquna ay masalu nafaqatil ladina yunfiquna kamathali habatin. Suka ce a masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali badhiri habatin. Wato ko da ya zanto an goge mushabbah din ne ko kuma an goge al-mushabbah bihi. Masalul ladina yunfiquna amwalahum ya zanto a fassara ta farko an goge al-mushabbah, shine abin an goge al-mushabbah shine nafaqa din. Ko kuma a tafsiri na biyu an goge al-mushabbah bihi, alladhina yunfiquna amwalahum kamathali badhiri habatin, ana an goge wanda yake mai shuka. To a nan abubuwa ne guda huɗu a cikin wannan siga ko wannan siyaki na aya. Akwai shi wanda zai ciyar, akwai ciyarwarsa, akwai mai shuka, akwai shukarsa. To za mu ga a nan Ubangiji subhanahu wataala a kowane ɓangare ya faɗi mafi mahimmancin abin da ya kamata a faɗa. Kaga ɓangaren wanda ake kwatantawar sai aka faɗi mai ciyarwar, domin shi ne makasudi, domin shi ake so a faɗi halinsa da sha'aninsa, amma ba a faɗi nafaƙar ba, saboda ita za a fahimce ta da dilalatul lafz. La ce allazina yunfiquna, to kaga ana maganar ciyarwar ne, saboda haka ba sai an faɗi nafaƙa ɗin ba, sai aka faɗi su masu ciyarwar, sai aka fasa faɗar ita ciyarwar. A ɓangaren kuma wanda ake kwatancen da shi shine almushabbah bihi, sai aka faɗi albizir ɗin shine irin da ake shukawa, domin shine yake haɓaka, shine yake ninnunkuwa, saboda haka shine maƙasudi da wannan misalin. Saka ba a kawo maganar shi mai shukar ba, saboda haka a kowane ɓangare sai aka faɗi abin da ya ta'allaku bihi al-gharat, wanda da shine manufar yin wannan misalin. Yace to haka balaga alqur'ani take da fasaharsa, wacce take tattare da takaita al'amari kuma komai ya fito ƙarara. Yanzu yadda yake a taƙaice ɗin nan, an goge nan, an goge nan, an haɗa, ba za ka ji wata alama ta cewa akwai hazf ba, ba ka cin wata alama cewa an goge wani abu, sai dai an zo ana maka fashin baki, ana maka dalla dalla, kuma lokacin ne za ka fahimci ashe nan akwai abin da aka shafe, amma siyaƙin ya zo cikakke kuma bayanin ya fito ƙarara. To wannan haka dukkan al'amsal, misalai da Allah ke bayarwa a Qur'ani haka suke zuwa, suna zuwa da irin wannan salo da irin wannan tsari wanda yake nuna maka cikakkiyar balaga da Alƙur'ani ya kunsa. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai dai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.